Billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To alhamdulillah, yau kamar yadda aka gamu da ni da mai girma special advisor akan harkokin wato media, kamar za mu ce muke nan za mu kira shi social media, wadda alhamdulillah a yau gashi mun zo karamar hukumar Gabasawa, wani gari da ake cewa Joda. Mun zo ne domin gani da ido kamar yadda mai girma gwamnan jihar Kano ya naɗa mu akan mukamanmu. Na ni na yaɗa labarai, sunana Honorable Ahmad Aruwa, da shi kuma mai girma Ibrahim Adam, wanda yake shine special advisor akan harkokin social media. To mun zo ne domin mu tabbatar da maganganun da kusan kullum muke faɗa a kafafen yaɗa labarai, musamman akan abin da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya bujuro da shi na maganan baiwa jihar Kano ruwa. Duk duniya kowa sani an ɗauki tsawon lokaci a kusan shekaru da yawa wadda jihar Kano babu ruwan sha, babu ruwa a famfuna, kusan masu kawo ruwa ne irin wanda ake cewa 'yan garuwa suka cika ko ina a cikin garin Kano. Alhamdulillah, a cikin wannan tsari na mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya bujuro da gyara dukkanin wato guraren da suke bawa jihar Kano ruwa, wadda har da ma ƙauyukansu. Yau muna garin Joda a ƙaramar hukumar Gabasawa. Gashi duniya za ta shaida ga ruwa, kusan mun bi dukkanin pump ɗin, injina da suke ba da ruwa a jihar Kano. Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ba da wato kamar dama ga shi kwamishina wanda yake kula da environment, wanda kuma shine aka haɗa wa da wannan gidan ruwa na jihar Kano, kusa za a ce kwamishinan ruwa. Yau gashi mun zo da idan mu mun gani. Wannan muna so ne mu ga al'ummar jihar Kano cewa dukkanin abin da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, yake faɗa kan alƙawura, to gaskiya ne. Ga ruwa, mun bi duk injina, kusan gyare-gyaren da aka yi gurare da yawa gashi nan a kusan ga a wannan lokacin nan da 'yan watanni, kusan wata 3 ma, abin da kwamishina yake gaya mana, in Allah da jihar Kano da ƙauyukansu za su samu ruwan sha. Dan a yanzu ɗin nan kamar Gwauron Dutse an yi famfin ruwa kusan lita miliyan 4 ma ya hau sama, wadda kuma daga nan ma mun tayi za mu je karamar hukumar Wudil ne, inda duk ake gyara duk abin da yake iya ba da ruwa, wadda zai ba famfuna ruwa a cikin jihar Kano da ƙauyuka. To gashi dai an gama gyaran sa. Mun je na ɗaya, mun je na biyu, mun je na uku, mun je na huɗu. Yanzu kusan muna zagaya ne, ga mai girma kwamishina can da tawagan mu, a mun za mu je mu kalli na biyar. Ina so in tabbatar wa al'ummar jihar Kano wannan abin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya faɗa yake yi, mai girma SA, ya tabbata gaskiya ne. Ba mu da wani abu yanzu da za mu al'ummar jihar Kano face mu ba wa Injiniya Abba Kabir Yusuf ƙuri'unmu, kuma mu tabbatar da abin da yake tsakaninsa da Allah yake yi. Gashi dai an zuba miliyoyin kuɗi, miliyoyin nerori gashi. Kuma babban abin sha'awa ma, shi mai girma kwamishina ɗin gashi matashi, da shi muke yawon nan. Kuma yanzu gashi za a haƙa sababbin rijiyoyi ma wanda za a sa wajen guda biyar, saboda guda 10 ma, wadda ana son jihar Kano ta inganta da ruwa. Ina so in ga al'ummar jihar Kano, daga nan zuwa ɗan ƙanƙanin lokaci, mai girma SA, jihar Kano za mu daina maganan wani ɗan garuwa. So mai girma gwamna, muna gode maka, kuma mun bujuro da wannan aiki da ni da mai girma SA na social media. Dukkanin inda ake project wanda mai girma gwamna daga cikin kashi 100n nan ya ci kashi 90, to za mu fito mu gaya wa mutane, ba ma maganan wai ba, ba wai magana a rediyo ba, ba wai magana ce kawai in ka zo a ce shaci faɗi ba ne. Ruwa dai gashi, kuma duk inda ka gan mu nan gurin, in ka duba can ga kogi can, wadda kogin nan daga nan ake ɗeban wannan ruwa daga rijiyoyin nan. Kuma ruwan nan, Allah so yadda, shine za a ba jihar Kano. Saboda haka al'ummar Kano, ku sha kurmunku. Dukkanin abin da mai girma Injiniya Abba Kabiru ya sai faɗa kan harkar hanyoyi ne, harkar tsaro ne, harkar ruwan sha ne, harkar ilimi ne, harkar lafiya ne, da duk wani abin da ya sa a gaban su, cikin ikon Allah zai tabbatar da wannan. Shi ya sa ma muka ɗauka daga ofisoshinmu a zo a gani da ido, ba ma maganan wai ba. Kuma in Allah so ya yarda, dukkanin abin da ake ci gaba da yi, mai girma gwamna yake ci gaba da yi, hatta hanyoyi da gadoji da sauran abubuwa, mai girma ya sai za mu je mu hau kan gadan, mu hau kan hanyar, mu duba fitilun, mu ga al'umma cewa alkawarin mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ya cika. Da haka al'ummar Kano, mu kuma mu bujiro da ƙuri'unmu.
2027 mu zuba masa domin ya ɗora akan irin wannan aikin, dan nan gaba a Kano ma sai ka rasa inda zaka yi da ruwan sha, insha Allah, in Allah so ya yarda. Saboda haka ban sani ba ko sai kana da wani abu da zaka faɗa. To alhamdulillah dai mun gode, kuma muna gode wa mai girma kwamishina saboda wannan ayyukan da yake yi. Ni ban taɓa ganin ma wato mutum kamar mai girma kwamishina na environment da wannan harka ta water resources. Kana kallo fa, wannan ruwan da yake zuba, abin da yake cewa sai an gyara shi ma yanzu. Ya ce a zo a sa, in ma oil ne, in ma menene, a dasa shi yanzu nan, ruwan ya zamanto baya zuba a ƙasa, yana tafiya ne directly inda ake da buƙata. Duk wani aiki ta ce a tsaya yanzu a yi shi kawai yanzu yanzu. Da girma gwamna, gaskiya an yi sa'a wannan kwamishina da ka bawa. Ni ban san haka wannan kwamishinan yake ba. Ga ni dai ga advisor kan to dubin da yawa shara, ga shara, ga ruwa, ka ga zance ya kare, ga kuma bishiyoyi, shuka bishiyoyi. Mai girma gwamna, a gaskiya wannan zubin na wannan lokacin, in Allah so ya yarda, wallahi za a fitar da kai kunya. Kuma in Allah ya yarda, da wannan mutum zai je ma ya dangwala ƙuri'a, shi bai ma san waye dangwala ba, ashe Abba Kabir Yusuf ya dangwala, saboda ya taso ya yi wanka ya sha ruwa. Nan gaba za mu daina sayan fiya wata kenan, mai girma SA. Kaga da abin da za mu yi kawai, wannan ruwan ya ishe ka, ka je ka tace ka zuba a cikin gidanka ka sha, ka yi aka abin nan. Kuma mutanen Gabasawa, mutanen Gezawa, mutanen Minjibir, mutanen Nasarawa, assalamu alaikum. Mai girma gwamna gashi nan ya to muku da ruwan sha. Duk inda kuke zaton ruwa babu, to Gezawa, Gabasawa, Nasarawa, Minjibir, Ungogo, to ga ruwa nan. Wannan ina tabbatar muku da cewa saƙon mai girma gwamna ne, gashi nan ya fara muku sallama. Muna gode wa dukkanin masu sauraron mu da kallon mu a daidai wannan lokaci. Kuma in Allah da za mu ci gaba da updating naku da ayyukan da ake yi na mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Alhamdulillah, mun gode wa Allah.